العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله. Ɗalibai kaman ba su ji ba ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. To muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda da mashi'a irin tasa da irada muka haɗu a farfajiya na wannan makaranta na tamu ta Fodiya, wanda ake gabatar da maulidi na ɗaliban wannan makaranta. Kuma kamar yadda aka gaya mun, dama ba a yi maulidin fiyayyen halitta ba, ga na Saida Fatima, ga Amirul Muminin. To kuma dai ga karatuttuka aka ce Malam Atiku ya ce an ɗan taɓa ne, kuma da gaske ne karatun ba sun gama ba ne. Ga dare ya riga da ya karato. Zai zama dai 'yan kalmomi ne kawai na ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da samar mana da ni'ima mafi girma ta samuwan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a hankalce hujja ta hankali tana hukunta godiya ma wanda ya yi ni'ima. Suna cewa shukurul mun'im, godiya ma wanda ya ni'imta ka. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya samar mana da wannan shaksiya al'uzma, wato ya samar da manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin cikito a ‘yan aikansa, wato khatamul anbiya. Shi ya rufe kofan annabta, ya zo ya yi haimana akan saƙonni gaba ɗaya. To wannan ni'ima ɗin ta cancanci a yi godiya. Saboda haka taron maulidi godiya ne ma Allah. Idan ba mu yi ba, to ba mu bi ƙa'ida ma na hankali ba kafin umarni. Hankalinmu dama can ya umarce mu. In aka baka kyauta kana tukwici, to ba wani kyauta da Allah ya yi mahalittansa kamar samar da ar-rasulul a'zam Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Muna godiya ma wannan ni'ima da Allah ya mana. Gashi shi fiyayen halitta da kansa yana cewa awala tashkuru bi, ba za ku gode ma Allah da ya ba ku ni ba. Shi manzo Allah da kansa ya ambaci kansa da cewa da nasi cewa shi ni'ima ce. Yace ana ni'matun muhdat, ni ni'ima ce da aka muku kyauta. Ga aya kuma ƙarara muna karantawa a islamiyoyi da wuraren karatun Ƙur'ani. Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa, ya yi kyauta ga muminai, akan muminai. An gani? To wannan a janibi na farko. Kuma ayoyin Ƙur'ani sun yi ishara zuwa ga samar da annabawa ta hanyar aihuwa ni'ima ce ta Allah. Kuma duk abin da ya zama ni'ima to ana godiya da aka ba da shi, ko kuma abinci. Misali, annabi Yahaya da nassin aya ya hikaito mana cewa wiladan annabi Isa da annabi Yahaya, ayoyi sun gwada Allah ya zo ya samar da su ne a matsayin aminci, ya amintar da su da ranar da aka haife su. Misali, siyakin aya yana cewa shi annabi yana hikaito mana kisa lisanul Qur'an cewa wasalamun alaihi yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yub'athu hayya. Ka gani? Kuma amincin Allah akan annabi Yahaya ranar da aka haife shi da ranar da aka yayi wafati yana wato aka tashe shi yana rayayye. Da kuma wata aya da take hikaitowa a lisan ɗin annabi Isa cewa wasalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kuma amincin Allah a kaina, a gare ni, in ji annabi Isa, kuma aminci ɗin a kaina ran da aka haife ni da ran da na mutu da ran da za a tashe ni rayayye. To sigan ayoyi tuna Allah ya gwada mana ya akwai aminci a wilada ɗin annabawa, wanda wannan yana kaman siga ne na maulidi. To wannan yasa mukan haɗu mu tuna da wannan ni'ima mai girma na samuwan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Ana haka kuma muka shigo maulidin Sayyida Zahra, wanda shi ma ya wuce, wanda kasantuwanta shugaban mata, sai ranar tunawa da haihuwanta ya zama mai ranar mata. Kuma ana bukukuwa, ana kamar yadda muka sani, ana muzahara da sauransu, duk saboda mu gwada mu al'umma muna godiya ma Allah da samuwan wannan ita ma ni'ima mai girma a matsayinta na ɓangaren annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. To kuma Sayyida Zahra alaiha salam, a cikin maulidinta sai muka sake shiga wani maulidin na Amirul Muminin, wanda yanzu haka ana tsaka da yin mawalid ɗin a wurare daban-daban, wanda ina tuna cewa Sayyida Zahra tana ishara hatta ga 'ya'yanta ma'asumai cewa su yi koyi da Amirul Muminin, saboda in kana neman ka ga manzan Allah a aikace, to Imam Ali za a samu. In ana so a ga Ƙur'ani a aikace, manzan Allah za a samu. To haka abin yake. Saboda haka kowanne muka ɗauka Sayyida Zahra da Imam Ali, to muna hikaito manzan Allah ne, saboda shi ya musu tarbiyya, sannan kuma shi ya bar su a matsayin abin koyinmu. Saboda haka bai wuce kalma ɗaya, biyu, uku ba, kamar shi Amirul Muminin, malaman sunna a cike yake suna faɗan irin matsayin da yake da shi a wurin Allah da a wurin manzon Allah. An ce wata rana Khalid bin Walid an dawo daga yaƙi, shi kwamanda ne, Imam Ali kwamanda. Da aka haɗu sai manzon Allah ya ce in kun haɗe to kwamandan gaba ɗaya ya zama ɗan Amina Aliyu bin Abi Talib. To an je an yaƙi, ana dawowa da aka ɗibo ganima, Imam Ali shine kwamanda na gaba ɗaya, sai ya raba ganima. Khalid bin Walid kafin a dawo ya ga wata kuyanga da Imam Ali ya ajiye ta, ya taskace ta, ba su san makansa ne ko zai ba da ita ma wani ba ne, amma tun da bai ba da ita ma wani mauninsu ba, sai Khalid bin Walid ya rubuta wasiƙa ya ba ma Barra bin Azib, ya ce ya yi sauri ya riga shi zuwa Madina ya kawo ƙaran Imam Ali wajen manzan Allah. Ya lal'ajab. Da in da Khalid bin Walid ya san waye Imam Ali, ba buƙatan ya ce bari ya kawo ƙaransa. Amma sai ga takarda an riga Imam Ali isowa. Matsalar na karanta takarda sai ga labarin da ke ciki tana suranta Imam Ali da suffa na yayi gasabi ko yayi zalunci. Sai ran manzan Allah ya ɓaci nan take a gaban kowa. Sai ya ce ma taqulun, ma za taquluna fi man yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Me kuke faɗi ne ya kusa baina akan wanda Allah da ni annabin ku muke so? Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kaga da a ce ma sahabbai tun da wuri sun yi karatun ta nutsu, to Imam Ali komai yayi daidai ne. Saboda Allah da manzo suna ɗora son su ne bisa cancanta, domin Allah ya yi wuƙufi akan haƙiƙa kuma mubasharatan haka manzon sa yi. Me kuke cewa ne akan wanda ni da Allah muke son shi, kuma shi yake son Allah yake so na? Ha gani. Sannan an ruwaito Ummu Atiya ta ruwaito wani hadisi, ta ce wata rana manzon Allah ta ce ba'asa Rasulullahi jaishan, manzon Allah ya tura rundunan yaƙi, wa fihim Ali, a cikin rundunan kuma akwai Ali, shine komanda. Ta ce fara'aituhu wa fasamituhu wa ra'aituhu rafi'a yadayhi na hawa sama. Ummu Adiya ta ce to bayan runduna ta tashi, kwamandan yaƙi Amirul Mu'minin, sai na ga manzo Allah ya ɗaga hannu yana ce Allahumma la tumitni ko la tumitni hatta turiyani aliyan. Allah kar ka ɗauki raina, kar ka bari in bar duniyan nan sai ka dawo mun da Ali. Irin wannan ruwayen cike yake da littafan Ahlus Sunna wanda suka ruwaito cewa Imam Ali matsayinsa daban ne. Mun ji yanzu ana karanta mana shine Walidul Ka'aba, a ɗakin Allah ka haife shi. Sannan ga ruwayoyin su Suyuɗi cewa shi na da jama'an sama ranar tashin kiyama, kuma su jama'an khairul bariya ne. Sai ya karanta Durrul Mansur ya ce manzo Allah yana cewa Ya Ali anta wa shi'atuka hum khairul bariya, kai da shi'anka ku ne khairul bariya, ku ne fa'izun yawmal qiyamah. Ala kulli hal, ko ta ina ka ɗauko magana kan Imam Ali ba zai yiwu a kammala ba, amma a ƙarshe kamar yadda jiya a wani gari nan bangon nake faɗa cewa tunda akan Imam Ali ne khas, na ce Imam Ali shine ma gaskiya, ba wai na da gaskiya ba, tunda har ya faɗi da bakinsa yana cewa anal haqqu wala aqulu illa al haqqa wa awsani nabi bil haqqi. Nace to irin wannan kana karatu zaka sha mamaki, ga ruwaya na Imam Ali dara-dara, ga na wani Imam Ali ko wata mata ga a cikin matan manzo Allah, sai ka ga jullun musulmi musamman Ahlus sunna sun ɗauke na matan manzo Allah sun aje na Imam Ali. Misali a Sahih Muslim ruwayoyi nawa zaka ga Ummul Mu'minin Aisha tana cewa tuwfiya Rasulullah wa huwa ala fakhizi, ta ce hakika manzo Allah yayi wafati ne yana kan cinyanta, wato yana shimfiɗa kan cinyanta kansa. Sai gashi sharhu Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili yana cewa laqad qubida Rasulullah wa huwa la'ala sadri. To irin wannan ruwaya in suka yi karo mubasharatan da ka ɗauki na Imam Ali ne, saboda shi ya fi kowa gaskiya. Tunda ita Ummul Mu'minin Aisha da bakinta take cewa ba wanda yake da gaskiyar lahaja kamar Imam Ali, da bakinta take faɗi. Ka gani? To idan Imam Ali ya ce manzo Allah ya wafati a kirjinsa kansa yake, to ba gaskiyan da ya wuce wannan. An gani? Saboda haka muna godiya ma Allah subhanahu wata'ala wanda yanzu wannan duniyan mun kaman ta raba kanta. Tawaga ne guda biyu, duniyan nan ta kece gida biyu, kuma tun daga ma farkon wafatin fiyayyen halitta al'umman da suka fuskanci al'amari zuwa ga Imam Ali suna cin gashin kansu tun daga da har yanzu. Wayanda suke bin wani Imam Ali su ma haka ne. Ko yanzu da kake ganin abin da yake faruwa a duniya, to kana ƙara fahimtar cewa wannan al'amarin dai a haka zai tafi. Tawaga ne guda biyu, da wanda suke bin wasicin manzo Allah da wanda suke bin akasin wannan. Haka abin yake tafiya. Kuma da yaddan Allah sai zama wanda suke ƙarƙashin makarantar Imam Ali a kominsu sai kaga sun bambanta. Yanzu ko kes ɗin da yake ciki na maganan Falasɗin, duniya fa gaba ɗayanta in ba makarantar da Imam Ali ya gina ta ginu ba da mabiyan makarantar, ba wanda suka fahimci ƙadiyan Falasɗin yadda ya kamata. Ga mu shi muna ganin yanzu ga ɗan Gumi abin da yake faɗa. Zuwa kawai Iran yayi da ya ɗan kaman flashin, Allah ya taimake shi saboda ya je ya ga hukuma Islamiyya wanda ɗan Imam Ali ya kafa, shine Imam Ruhullah. Da ya dawo kawai sai kalmomi suka canza, saboda ita haƙiƙa ba ɓoyuwa take yi ba. Cewa fa yake yi bai san me yasa ma ba sa tura 'ya'yansu Iran ba. A ɗan wata ɗaya na dawa komai ya canza. Wannan karaman Imam Ali. Jiya da safe sai na ga wani maganan ɗan Gumi yana cewa shi yanzu ne ma ya fahimci ƙadiyan da ya faru a Zaria na kashe 'yan Shi'a shine ma sababi na lalacewar Najeriya gaba ɗaya. Sai kwanan nan ya gane. Ɗan Gumi me ya kai shi ga wannan tau'iya da wayewan? Ya je ne ya ɗan yi musharaka a wani conference na kallon kes ɗin Palestine da yaya musulmin duniya da su kalli abun su kai gudunmawansu. Ba fa karatu ya je ba a wannan jamhuriya din, ya je ne aka yi samina ya dawo. Ashe ka san ko an zalunci al'umman duniya. Wannan malami ne a ɗan ƙaramin lokaci afkar ɗinsa ya canza. To inda wannan afkar ɗin na Imam Ali duk tuntuni shekara 1400 nan duniya shi ta sani. Ashe kaga da duk muna dunkule, da fahimtar mu kusan iri ɗaya, da duka ba ma son zalunci, ba mu yadda da shi ba, kuma da azalimi ma bai samu gurbin zama ba. A dubi abin da yake faruwa. Wannan kawai misali ne. Hatta Yaman ka gani da yake mabiyan makarantar Imam Ali ne, 'yan Shi'a ne. Ka dubi yadda suka fahimci kadiyan, kuma ka dubi yadda suke tsole ma Isra'ila ido. Ko jiya da daddare wata mota ta sojojin Isra'ila sun shigo Gaza da mutum 15, sai su a wannan Gaza ɗin kenan, Falasɗinawan da kansu suka jefa bom suka yi destroying ɗinsu gaba ɗaya. Daren jiya wannan abin ya faru. Allah na kawo musu ɗauki, sannan hatta su Falasɗinawa duk da ba 'yan Shi'a ba ne, amma saboda akwai ruhin Shi'anci, ruhin makarantar Imam Ali, sai suna samun tau'iya, suna samun haske, kuma suna samun ruhun tanafus. Duk da muna jin kalmomi wanda dama wannan ƙalubale akwai shi, akwai wasu jagorori na 'yan Hamas ɗin Za ka ga kalmomin su wani lokaci ba daɗi. To amma da yake makarantar Imam Ali ya koya mana maƙiyin kama in ya cancanci taimako ka taimake shi ne. Misali, Mu'awiya yakan tsara ruwa ya hana Imam Ali. Imam Ali na samu sai ya ce a buɗe ruwan ya je ga mutanen Mu'awiya. Duka akwai wannan a karatu a makarantar Imam Ali. Wannan yasa za ka ga ruhin masaban Ahlul Baiti shine yake kai gudumawa mafi girma, ina nufin daga Iran. Ga Hezbollah da yake su ma ruhin makarantar ya kafa su, kaga yadda suka zama alaƙaƙai ma Isra'ila, kuma suka zama wani masu gadin iyakoki na musulmi da mazlumai a wannan yanki. Saboda haka al'amari muhimmi shine da duniya za ta fahimci makarantar Imam Ali alaihi salam, ba muna nufin ma mutum dole ya zama ɗan shi'a ba, amma afkar ɗin da Imam Ali ya so ya ƙosar da mutane da shi, da mutane za su yi bahasi su bincika, to duk wata shirya tana hannun Imam Ali ne tun da har yanzu. Yanzu kuma tana hannun almajiran makarantansa da malaman makarantansa ne. Shi yasa ba wanda suka kai malaman shi'a wayewa da ajiye abu a gurbinsa. Maganar da zan faɗa na ƙarshe, ai ɗan gumin yana faɗa, yana ce da ya je Iran sai ya ga suna girmama malamai, kuma suna girmama ma ƴan uwansu malamai na Ahlus sunna. Ai ya ce a can ya ga Ahlus sunna suna rayuwa da ƴanci da aminci. Ya ce ya ga saɓanin abin da aka gaya mishi. To kaga idan har malami an sharara masa ƙarya ya je ya ga ba haka ba ne, tashi ɗaya canza. To ashe kaga miliyoyin musulmai fa an zalunce su, an hana su wannan alherin. Saboda haka akwai buƙatar yawaita maulidin Imam Ali da faɗan yanda yake. Idan al'umma Allah ya taimake su suka san Amirul Muminin, to dama shiriya tana hannunsa, kuma ya faɗi a cikin Nahjul Balaga yana ce wala inittaba'tumuni, ni lallai wallahi da za ku bi na al'umma, fa inni hamilukum ila aljanna. Yace wallahi ni Ali zan ɗauke ku zuwa ga aljanna ne, wa in kana za mashaqqa shadida wal mazaqa marira, ko da hanyar aljannan da yana da ɗaci ba daɗi, ya ce amma ni aljannan zan kai ku. Waye a bayan manzo Allah ya sai ce ku zo kai ku aljanna? Waye shi? Sai Imam Ali ne, sai kuma ƴaƴan Imam Ali. Kuma duniya ta san wannan. To amma da yake ba a bi gidan Annabi ba, ba a bi Imam Ali ba, sai ya zama ga mutane a cikin baganniya. Amma su kasan Iran tunda sun kafa gwamnati a ƙarƙashin makarantar Imam Ali, mutum in ya je sai ya zama mudhish. Hakika dan gumi da ya je abubuwa ne suka fito masa saɓani yanda ya zata, ya zama mudhishun. Da ya dawo wannan abin da yake faɗan wato kudura ce ta Allah da kuma gaskiyan da ya gani, sai ya zama ba zai iya ma ɓoye ta ba, kuma sai ya zama Allah ya taimaka ya masa tasiri gaskiyan da ya gani din. Saboda haka yanzu kai ka ce akwai wanda ya ce mun kai dan gumi zai zama shi'a, na ce ni ban kai ga tunanin, ba na ma tunanin zai zama shi'a, amma mu wannan gaskiyan da yake faɗan ta ishe mu, ta gwada mana karaman Iran da kafa gwamnati da suka yi a ƙarƙashin Imam Ali gwamnatinsa, da kuma ruhi irin da su sai Zakzaki hafizahullah. Ashe irin su sai ɗumbin abubuwan da suka sani suke da tamannin ya kasance suke bi tadrijiyan da irin ilhaman da Allah ya musu ba a magana. Ana neman hankulan mutane ne kawai a haska musu ga inda za su zauna lafiya. Shi rayuwa irin ta gwamnatin gidan Annabi, da wanda yake musulmi da wanda baya musulmi ba, yana da haƙƙi ya rayu cikin aminci. Ba muna da maganan cewa yanzu ana son a fafutukan kafa gwamnati ba ne musulmi ne zai ji daɗi wanda ba musulmi ba, haka ba ne ko kaɗan. Ai ga Kirista a Iran, ɗan gumi ya gansu, ga Ahlus sunna a Iran, ɗan gumi ya gansu, sai ya ga abin saɓanin yanda ya ji. Kaga wannan haƙiƙa ce. Saboda haka Imam Ali tabbas al'umma ba za ta zama akan daidai ba sai ta dawo masa. Kuma muna da fata mai ƙarfi sakamakon muna da jagora da ya san gidan, kuma ɗan gidan ne, kuma shi Allah ya hukunta zai ja mutane zuwa ga gidan, to in aka bi shi shikenan ba mu da matsala. Saboda haka muna da fata insha Allah. Mun bar malam a ƙasan Iran yana jinya, kuma alhamdulillah ya bar ƙasansa ne, amma kuma maƙiya macuta ya tafi wajen da ba ƙasansa ba, kuma masoya salihan bayi. Saboda haka muna da kyakkyawan zato, alkhairi mai yawa ba adadi mun girba tun yanzu kafin ya dawo. Kuma za a samu buɗewan ƙofofi mutane su fahimci wannan shiryan da aka haramta musu, tunda Allah ta'ala shi laɗifu ne, to shi zai buɗe ƙofofin da mutane sai sun ga gaskiyan da aka ɓoye, kuma sai sun bi, sai an yi biyayya mu gidan Annabi, kuma sai an amsa masai. Kuma in Allah ya yarda muna da kyakkyawan fata Allah zai tausaya mana da kafa da ba mu dama alfarman jagoran wajen ganin addini ya tabbata a wannan ƙasa.
Musulmi da ba musulmi ba ya mori gwamnatin Imam Ali alaihi salam, wanda ita ce gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan takaitattun kalmomi da su kawai za mu wadatu, ba mu ɗauko magana akan maulidin fiyayyen halittan ba, balle Imam Ali, balle Saida, amma dai wasu 'yan kalmomi wanda akalla su suka sawwaka a iya faɗansu yanzu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, waɗannan ɗalibai da suka yi ta karatu daga cikin ilimin gidan Annabi, ilimin makarantar Imam Ali, Allah ya yawaita mana irinsu. Allah ya sa ma har makarantun ‘yan uwanmu mu ga irin wannan karatun ake, domin shine hakika. Wancan kan karatun da ake yin yawancinsa hululu ne, in an gama karantawa sai ka ga ma tatsuniya aka yi. So an ana jin irin wannan karatuttukan, su ma makarantun sai sun yi kwaɗayi, sai sun yi kwaɗayinsa, saboda shi ne karatun da daga an faɗa za ka ji ya afku a cikin zuciyanka, saboda shi ne gaskiya. Allah ka yawaita mana irin wannan makaranta, kuma ka sa waɗannan ɗalibai su zama sanyin idon sai Zakzaki hafizahullah, su zama sanyin idon iyayensu, su zama masu nashara ulum ɗin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da waɗannan takaitattun kalmomi za mu takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.